Yes, my people, you are welcome to yet another edition of Africa's Realities. As usual, my name is Mr. Johnson Yakubu Sani, and today I'm out with another video. Yeah, today I want to talk about an Islamic cleric who is threatening everybody with gangsterism. Yeah, you heard me. An Islamic cleric that is threatening, that is so proud and threatening people with gangsterism. You will love to hear this story. Well, before we go further, please, I like you who is watching right now, I like you to subscribe and turn up the notification bell so that whenever I drop a video, you'll be amongst the first to get to watch. And I also want to thank my returning subscribers because whenever I drop my video, you guys are always quick to watch. And I say thank you for coming back. And I also want you who is watching right now, I want you to hit the like button so that this video can be spread far and wide. And then finally, I want all of you to engage in the comment section. Let us have a healthy debate in the comment section concerning this content of today. Now, having said all these and without further ado, let us start this content right now.
Babu wani kama da kai, ai babu wani.
Yes, my people, you are welcome back. Like I said, today I am doing this content because I came across a video of an Islamic cleric that was sending threats. And his threat is that he has gangsters and he has that he will send forward to deal with anybody who criticizes him. He clearly says he's going to send thugs and gangsters to anybody who criticizes him. This all started when this man came out and he was praising Fulani bandits and he was damning Hausa vigilantes. He said after Hausa vigilantes are the people who are wrong, are the bad people, are the evil people, while Fulani bandits are the good people and are the people who have been offended. And that is what this man said with his own mouth that started this entire brouhaha. Now, I don't want to say it with my mouth. I want you to watch this video. Watch this video and hear him with your mouth. When we come back, we'll analyze.
Maganar 'yan sa kai a Najeriya ba mu yadda da ita kuma za mu yadda da ita ba. Yawwa. To da ban ga yadda za a yi ba, matsalar da take da alaƙa da mutane a jiha ta shafi kowa da kowa. Ka zo yanzu, dala nan ba taron Fulani ake yi ba, ni aka gayyato ne. Dan Allah idan aka zo gurin nan yanzu da me ake magana, da Fulatanci ake ko da Hausa? Inda kabilanci ake ji da sai a ce to duk wanda ya zo gurin nan in bai jin Fulatanci to ko maganan ma ba za a yi ba. Tarurrukan da muke zuwa, dan Allah idan an zo da wani yare ake yin magana? Da Hausa ake yi. Sannan ba wani Bafulatani da ke halartar taron jin cewa an zo taro ana magana da Hausa yana jin cewa dan me yana Bafulatani za a zo ana magana da wa? Da Hausa. To dan me za a zo ɗaukar harkar tsaro a jiha wanda kowa yana da haƙƙi sai a keɓance wata ƙabila ƙwaya ɗaya a ce ita kaɗai take da haƙƙi, ɗaya ƙabilar ba ta da haƙƙi? Wannan dalilin ya sa tun muna magana ana ganin wasa ne muka dinga nemo dalilin da baka isa ka ce ƙarya ba ne sai ka yarda cewa eh ana ɓannan nan. Yanzu kwanan nan ai na ga kun ga abin da ya faru a jihar Zamfara. Wa'annan da ake ganin su sun saki layi tare da matsalar da suka samu, amma matsalar su yanzu ba ta kai matsalar 'yan sa kai ba. Billahi allazi la ilaha illa in bindigan nan da kuke ganin su duk lalacewar su, na rantsi da Allah suna girmama malamai. Wallahi suna kiyaye alfarman malamai da mutuncinsu.
Now, my people, you are welcome back. Now, you heard what he said. He said that the vigilante of the Fulani, of the Hausa people, they are the reason why we have Fulani bandits in the forest. Now, these vigilantes were formed by governors. After many years that the Fulani were doing their atrocities in the cities against the Hausa people, before each governor began to form vigilante so that each of the villages can be protected. And then this sheikh came and said the vigilante are the ones at fault. And so when he said this, a lot of Hausa people came against him and everything, and they were so, a lot of other Islamic clerics, they were so angry at what he said. The next thing now, we now heard this man that he went to the kingpin of all Fulani bandits. He went and sat with him, and he was giving audios and he was giving videos, and he was clearly saying he went and sat him and he was seeking reconciliation with the kingpin of all Fulani bandits. And that kingpin is called Bello Turji. Now, listen to what he said after he declared that he had gone, or when he declared that he had gone to sit with Bello Turji.
Maganan cewa mun je mun zanna da Bello Turji gaskiya ne, kuma kusan a wata ɗaya sau uku muka je. A wannan gaɓar ba za mu taɓa manta da Dr. Ahmad Gumi ba, Allah ya saka masa da alkhairi, kusan shine wanda ya buɗe ƙofar hakan cewa yana yiwa. Dalili na biyu, wato mu a musulunci idan mace da namiji suna rigima za a zo a iya tattaunawa akan haƙƙinsu. Allah ya ce yin sulhu ya fi zama alkhairi. To ban san wane mataki ne sulhu ya zama sharri ba. Abu na uku, da masu cewa a yaƙi da masu mu da muke ganin a yi sulhu, duk fa ya kamata a fahimci asalin manufar guda ɗaya ce, yaya za a yi a zauna lafiya shine abin da muke nema. Yasa odiyon da muka tattauna da shi zan tura muku odiyon duka don a fahimci ba wani abu ba ne wanda yake ɓoye.
Now, my people, you're welcome back. So this man clearly said and was all out for reconciliation, but a lot of people didn't buy it because this Fulani bandit kingpin called Bello Turji has done a lot of atrocities, a lot of atrocities against Nigeria, against Nigerians, against Hausa. He has been accused of raping women inside mosques. He has been accused of killing people. He has been accused of many things. This man has been accused and he's a wanted person. And the Nigerian government and the Nigerian military, the Nigerian police, the Nigerian military, and the entire security apparatus of Nigeria have been looking for how to get to nab this Fulani kingpin called Bello Turji. But they are telling us that they don't know where he is, they can't get access to him. But an Islamic cleric is easily gaining access to this man. So when this man came with, he has met with Bello Turji, that is when a lot of people, especially the Hausa Fulanis and all the people who have suffered all the atrocities of Bello Turji, they came so vehemently against this sheikh. And they said they will never seek reconciliation. All they seek is judgment for all his atrocities. And they came out and they criticized this sheikh. And they are all out damning him. Now look at one or two, but out of the numerous people that came out to say, "We don't agree with what you are doing, seeking reconciliation with a terrorist." Now let's look at these videos before I will now give you what the feedback of this sheikh is against the people who came against him.
To abin takaici, wai sai malamin yana cewa wai yayi gaba da gaba da Turji, wai har ya faɗa mai cikin ayyukan da suka yi akwai abin da ba daidai ba. To zo ka faɗa mana wani daidai kenan. Wai akwai abin da ba daidai ba. Shi yasa kun haga an zo wani taro, su ba su yarda da sa kai ba Najeriya ko ba za su, to amma kun yarda da ta'addanci Najeriya. Ba ku yarda da sa, don Allah mun sababar da sa kai. Abin da ya sababar da sa kai ta'addanci, in babu ta'addanci akwai maganar sa kai? Don haka kowa ya zama ɗan sa kai. Kira na ga mutanen Zamfara da mutanen Katsina da mutanen Sokoto, duk wanda ya ga Bello Turji wallahi shi halbe shi.
Duk wanda ya ce a bar Bello Turji ya taho shi yawo ya koma, ku ce shi kawo uwa te a yi ma abin da Bello Turji ya wa uwayen mutane. Munan cikin masallaci, cikin masallaci ya yi raping ɗin mata. Kowa ya san mota su kutum da yara ƙanana da mata da maza ya kunna mata wuta, kuma Turji ba tuba ya ce zai yi ba. Miya illa inda tuba zai yi, ya miƙa wuya ya dawo ƙarƙashin gwamnati. Sai a ce mi? Sai a ce ya tuba ya bari. Ai Allah yana iya gafartawa. Kun san ko lokacin da kuka ga wannan malamin Ɗan Ƙwairon Kaduna yana magana cewa wai ko baka yahe ba Allah zai yahe, wallahi ba Janar Buhari yaka nuhi ba. Wa yaka nuhi? Su Bello Turji yaka nuhi shi dai.
In dai su Asadus Sunnah da kwamitinsu za su iya su je su ga Bello Turji, sun san inda yake, su shiga mota, su shiga, su haye kogi, su hau mashin, su je su samu inda Bello Turji yake, su gana da shi, su sake komawa su gana da shi, su sake komawa su gana da shi. Sojojinmu a irin ci gaba irin na duniya da irin na communication da irin jiragen sama da abubuwa da aikin irin na security na DSS da SS da korewarsu da binciko duk inda kake a kama ka. Ya Bello Turji ya gagare su, amma wasu da ba kowa ba za su je su gan shi. Kai, wannan abun kunya ne ga National Security Advisor, wannan abun kunya ne ga ministan tsaro, wannan abun kunya ne ga ministan tsaro kuma ƙarami, don ministocin guda biyu ne. Wayannan mutane abun kunya ne a tare da ku. Wannan kalamun da wannan ya fitar da shi, to da sun san abin da ya mayar da su, wallahi tallahi da za kamata su yi resign su bar aikinsu. Ba su cancanci wannan makamin da suke kai ba, ba su cancanta ba. Yanzu ba ko ba komai, wannan mulkin sabuwa shekarar ta biyu.
Now, after all this damning verdict against he that was seeking reconciliation with this man whom everybody have considered as a terrorist, after all, and a lot of content creators came to do content, or a lot of people came to analyze what he did, and a lot of people gave him blame, and a lot of people were making videos and making video content to criticize this sheikh for going, even having access to sit with the terrorists. He didn't let the military or the people know how to get these terrorists, but he was able to get there and sit with the terrorists and do and did whatever he did. And he's coming out to say those people are innocent, they should forgive them and they should reconcile them to the society. And people came out vehemently and people fought him and people were making videos against him. The next thing we saw, this man came out. This man came out and gave this warning. Now listen to this warning that this man gave. When we come back, we'll conclude this video.
Ina kira zuwa ga yaran da suke rashin mutunci a social media da TikTok. Su sani yadda suke jin zafin kai da wauta. Na rantse da Allah muna da yara da suke zafin kai da wauta. Duk wanda muka tura muka ce su bugai, wallahi sai sun bugai. Kai, akwai waɗanda na rantse da in ran mutum muka ce su ɗauko sai sun ɗauko. In ya kamata su san wannan. So dukkan wanda zai yi magana akan social media irin wannan, to ya san me yake faɗa. In ba haka ba, in ka zo kai mana wauta, to muna da wawayen da za mu tura maka sama da kai. Ba maganan aya ko hadisi, mataki za su ɗaukan maka irin matakin da kai na wauta. Wannan rashin tarbiyya ne da
Now, this is the warning the man gave. He said he has gangsters, he has thugs, that people that are coming to make videos and make content and criticize him, that he's going to send thugs after them. He's going to send thugs to deal with them. Can you believe coming from the mouth of a spiritual leader? A spiritual leader says he's going to send thugs after people who criticize him for what he was doing. He has thugs and he has gangsters that he's going to send after people who are criticizing him. Now, this is unbecoming of religious leaders in Nigeria. Sometimes when we see all these things, we say, what is happening in Nigeria? How can people be so bold to say things like this? So, even me that I'm making this video now, He's thinking he's going to send thugs against me, but I'm covered by the blood of Jesus Christ. His thugs cannot even near me. By fact, Jesus will have dealt with them. But all I'm saying is that, how is this country becoming? Somebody said, when you criticize him, he has thugs, he has gangsters that is going to send after you. And the same person will go and sit and preach to people, and people accept. Now, let's say it's a pastor. A pastor comes out to tell us that he has thugs and gangsters that he's going to use and deal with people who criticize him. What do you think the backlash will be? I remember one pastor that said he has police, he's going to use police. He's going to report people to police, and people will go and the police go and lock people who criticize him. The entire Nigeria will stand on him. We say, "You're a pastor. You're a pastor preaching the gospel, and you cannot call Jesus to vindicate you, and you are talking about police. You are going to get police to do what, to do what?" And this man now, this man is not even talking about getting police. He said he has his own gangsters and his own thugs that he's going to send to anybody who speaks against him. If a pastor says that, that is the end of his church. Because you are preaching for people to have dependence on Jesus, for Jesus, for coverage, for protection, and for their vindication. And you can't be talking of sending thugs to go and deal with people who criticize you. Well, my people, if you like this video or you don't like this video, I want you to subscribe and turn off the notification bell until I come your way with another video. Remain blessed.